Barkanku da zuwa, sannunku da ƙoƙari. Kun je lafiya, kun dawo lafiya. Tafiyarku ta yi sauri. Kun birge ni kuma kun bani mamaki. Da alamun an samu abin da ake nema. Haka ake so. Yanzu ga kowa nan yana jiran bayani a gare ku.
Ba kai musu bayani mana ko?
Kai za ka musu bayani, ba kai ka lalata harkar ba.
Kamar ya ne da gudu tafiyar ta lalace. Ai ni ne ya kamata in ce kai ka dagula komai tafiyar ta lalace.
Saboda me za ka faɗa?
Kai saboda me za ka faɗa maka?
To me yasa za ka ce ni? Saboda baka da gaskiya? Ai cewa kan yi bayani. Ko?
Ni ma to me yasa za ka ce ni? Me kake nufi kenan? Da haka za ka alaƙanta abin kenan ko?
To idan ba kai ba ne, wane ne ya lalata?
Kai ne ka lalata, malam.
Haka dai ka ce saboda borin kunya irin naka.
Ai kai ne kake borin kunya, ba ni ba wallahi.
Kai kunga, mu ba zuwa muka ai gardama ko ai sa'in sa ba. Mana bayanin abin da yake faruwa akan tafiyar kuma tafiyar ta haddasa me aka samu shine kawai.
Ku ba mu labarin abin da kuka tarar a cikin wannan dajin. Dajin Irfilli, dajin Rabawa. Kada ku kuskura ku ci wani abinci ko abin sha a cikin wannan daji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Idi.
Rabe.
Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Idi.
Rabe.
Ya zaka mana haka? Eh?
Kada ɗayanku ya kuskura ya haɗu da ɗayan wajen neman wannan magani. Idan ɗayanku ya kuskura ya haɗu da ɗayan a wajen neman wannan magani, to fa za ku yi aikin banza, za ku sha wahalar wofi. Maganin ba zai muku amfani ba.
Ko kuma mafarki nake yi ne? To amma idan mafarki nake, ai ya kamata in farka yanzu.
Ba mafarki kake yi ba, Rabe ne a gabanka. Shikenan burinka ya cika, ka ɓata mana komai. Kana ji an faɗa daga ni har kai kada mu sake mu haɗu. Haka mai magani faɗa, amma saboda kai yanzu ba maganin ka zo nema ba, ni ka zo nema, sai da kai yanda ka san muka haɗu a nan wurin.
Kai Rabe, me riba ta idan har na bar neman maganin Rama na zo neman ka? Me zan ƙaru da shi? Me hakan zai yi min? Ta ina hakan zai amfane ni?
Gashi kuwa, gashi ka nuna wa duniya cewa ba son warkewar ta kake ba.
Au, ta wannan fuskar ka ɗauki abu. To bari ka ji in gaya ma. Duk duniyar nan idan akwai mai son Rama ta samu lafiya, to a bayana yake. Kuma kai ɗin nan shaida ne. Saboda haka haɗuwar nan da ne da kai a wannan daji, duk duniyar nan ba na jin akwai wanda zai kai ni jin zafin haka. Kaga kenan ni ka ɓata wa shiri.
Shi so dangin mutuwa ne. To so dangin mutuwa ne shi, dan ba dubar rashi.
Haba! Haba! Ya za ku yi haka? Kun ɓata komai! Kun Kulle mun kaina, kun rusa mun tunanina, na ma rasa abin da zan ce muku. Sannan kun lalata mun dukkan shiri. Ni kaina na yi mamaki da aka ce kun dawo da wuri-wuri haka. Mamakin kuwa shine na farko kun dawo da wuri. Sannan na yi mamaki da na ga komai a tare da ku na ciwo, kuma ba wani mummunan rauni a ɗaya daga cikinku. Sabo dajin yana da matuƙar haɗarin gaske, domin dajin ya wuce dukkanin mai tunani ko sanin mai sani. Domin tun da na gan ku haka, na san ba ku shiga cikin dajin ba, ko kuma ba ku tinkari bakin dajin ba ma kwata-kwata. Ni fa tun da Malam Bala ya ce mu wai in zo kun dawo, abin ya bani mamaki ƙwarai da gaske, da gasken gaske. Kawai dai na zo ne da kuma wata irin baiwa ce da ku da har kuka je kuka dawo cikin ƙanƙanin lokaci haka.
Yanzu mai magani, tunda haka ta faru, menene mafita? Ko ba haka ba malam?
Wannan gaskiya ne.
Mafita ɗaya ce, maganin ɗaya ne. Haka zalika gurin samo maganin shi ma ɗaya ne tak. Kuma duk faɗin duniyan nan babu inda za a je a samu maganin sai inda na faɗa a baya. Don haka in dai kuna so ‘yarku ta samu waraka daga wannan cutar da take damunta, to sai fa an koma dajin nan an nemo wannan maganin,
Shi so dangin mutuwa,
kuma a wurin da na kwatanta. Kuma don haka
shi so dangin mutuwa ne.
idan kuna so
So dangin mutuwa ne shi
‘yarku ta warke daga cikin wannan ciwon da yake damunta,
so guba ne kama da
sai fa an koma dajin nan an samo wannan maganin, kuma inda na kwatanta
shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu shi kuma so kama da kura yake.
a nan maganin yake. To kun ji.
Shi so dangin mutuwa da mutuwa ne shi so dangin mutuwa. Shi so dangin mutuwa ne, shi so dangin mutuwa ne.
Ka zo nan kana damun mutane da wasu bushe-bushen banza da nawa. Ai ko a nan a iya haka ya kamata ka gane cewa kai ne kake borin kunya. Wato kai ka so ka alaƙanta abin da cewa ni ba neman maganin rama ne ba. Ka yanke ka tafi ko? Domin mu haɗu komai ya lalace. Kowa idan ya zo wannan, ko in ce kowa idan ya zo wannan tare da mata. To Allah ya bi ka, ta Allah ba ta ka ba.
Shi sa na sha faɗa maka, shiga daji na maza ne ba na mata ba. Haka kuma Ramma matar jarumai ce ba ta ragwaye.
A hirɗin karabi, kada ka sake furta min wannan kalma saboda ba da ni ta dace da kai ta dace.
Wala haka ba ka ba shawara ko hayi ko mu
Ba na buƙatar ta. Ka adana kayanka. Domin kuwa kai ne kake buƙatar ta.
Sai ka je ka sake sabon shiri sabon riga. A nan ne za a bambance
To me kake nufi da haka kenan?
Ina nufin za a bar jarumi. Haha, sai ni raba wallahi. Na zama kadangaren bakin tulu ko kuma in kira kaina da ɗan marayan zaki.
Ƙarya kake wallahi. Ƙarya ka tashi ƙarya. Kai baka isa ka zama kadangaren bakin tulu ba. Haka kuma ka yi kuskuren kiran kanka ɗan marayan zaki.
Allah ko?
Ai kai sai dai a kira ka ɗan marayan tauri ko ce ɗan marayan jaki. Domin ko wa'innan sunayen su ne suka dace da kai.
A gurin ka kenan. Kai kamata a kira da ba ni ba. Saboda kai fa saboda tsabar taurin kanka yayi kama da tusa kai kake amma har yanzu babu
Ya. To kowace wajen ta kai da hakan zai sa duniya ta kira ka da ɗan marayan tauri.
Ai ko ka fi kowa sanin irin bajintar da ni tunda na ƙwace maka wacce sannan na karkato da zuciyarta zuwa gare ta manta da sunanka, sannan ta manta da duk wata soyayya da kai a baya. Kaga ko iya wannan ya isa na kira kaina da ɗan maraya.
Wannan shi ne babban kuskuren da ka taɓa yi. Saboda zuciyata ba za ta taɓa yafe wa wanda ya raba ni. Babu kai, babu sukuni, babu kai, babu kwanciyar hankali. Da haka na ci alwashin sai na raba ka da duk wani nishaɗi ko jin daɗi. Haka zalika duk abin da ya shafi su sai na yi maka shi. Kamar yadda ka gurɓata masu soyayya har sai ka gwammaci mutuwa da wannan ɓacin ran da ka tsinci kanka a ciki.
Ɓacin rai da kai. Ai in dai akan Ramma ne, ji halin da tsinci kaina, to da wannan ba sabon abu ba ne.
Haka kace ko?
Eh, haka nake.
Shike, ba matsala.
Kawai ya ringa wani damun mu da wata toto, wata ƴar ƙwaƙwarar yarinya.
To ina ruwanku, munafukan banza, munafukan wofi. Ƴan sa ido kawai. Kawai mutane ku ba mafarauta ba, ku ba maharba ba, kawai ku tafi daji neman wani magani saboda tsabagin wahalar da kai da rashin sanin ciwon kai.
Ni abin da ke bani haushi ma zuwa cananka sai faman cusa kai suke babu kwarjini. Saboda idan ya yi mawa abin ma ba gani ake. Amma shi ya dage wasu ya faranta mata rai.
Kai, wace magana kuke dan babanku? Wace magana kuke yi?
A Allah tatsuniya muke. Yawwa, tatsuniya muke ko?
Ya mai gaskiya, tatsuniya miki.
Tatsuniya? Yanzu lokacin tatsuniya ne dan babanku.
Wallahi ya gaskiyar mu muka gaya ma fa.
Wallahi tallahi.
Ita tatsuniya fa ko da yaushe ana yin ta.
Eh, gaskiya ne.
Wai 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 wai.
Faɗa min gaskiya, faɗa min gaskiya dan babanka. Faɗa min gaskiya ko kuma yanzu daga kai nan yana cilla ka sama. Wanda ya kai sati baka dawo ba. Za ka faɗa min gaskiya koya?
Kaga Idi.
Yi shiru munafikin banza kuma tokare ka da kafata. Kai?
Ka yi haƙuri, zan gaya ma gaskiya, ka sauke ni.
Sai ka faɗa min gaskiya sannan in sauke ka.
Daman Shalele ne ya ce idan ka zo wucewa, ni ma habaici.
Wallahi kana tashi na tantsar da kai kai ma. Kai kuma na dawo kanka. Ni kake cewa tsokana ko? Har kana cewa ai mun habaici saboda ka mai da ni mahaukaci. Ko? An faɗa maka nisa anka ne? Ko ina wasa da kai ne? To ina mai jama kunne daga yau sai yau idan ka ƙara sa baki akan wani abu da ya danganci rayuwata ko wanda ya shafe ni, wallahi na ci mutuncin.
A'a Maryam, har kun gama za ku tafi?
Eh wallahi.
Aisha, ku jira ni mana sai mu tafi tare.
A'a wallahi ba za mu jira ki ba, saboda ke ma in kin riga mu zuwa ba jiran muke ba, don haka sai ki ɗanɗana ki ji inda daɗi.
To shikenan, an jima ma haɗu a dandali.
Allah kai mu.
Dalla malami, kai ka ja mana. Dan me yasa ka gaya mai gaskiya? Eh? Eh?
Dama ai haka zaka ce tunda ba kai aka ɗaga sama ba. Da kunnen ka fa ji fa ya gaya ma idan ban gaya mai gaskiya ba sai ya wulla ni sama. Sai na yi sati ban sako ba. A haka kake so ne mai ƙarya ya ji min rauni a banza a wofi?
Maganin ku kenan. Ba ku masu neman rigima ba, kuna harbin iska. Gashi nan kun harbo kanku matsala.
Ana cewa so dangin mutuwa, to shi wannan so dangin hauka ne, billahi lazi.
To yanzu me mafita?
A mafita kenan mu nemi hanyoyi, billahi lazi la ilaha illa huwa, mu koma garin nan. Idi yana nan yana neman mu.
Wai ƙawata, na manta ban baki labarin nan ba.
Ina jin ki, bayan na sha'ala sa dai lafiya.
Ashe wai dama su Rabe haka suka dawo ba su samo maganin nan ba?
Ko? Da gaske ke ko da wasa?
Da gaske nake wallahi.
Kar dai a ce wahalan banza suka sha ba su samo maganin ba. Ji a bakin wa kika ji wannan zancen?
A majiya mai ƙarfi na ji. Ɗazu na ji innata suna magana da innar Rabi a hankula saboda ba su so kowa ya ji.
To yanzu ya ake ciki kenan?
Wallahi wannan ne kuma ban sani ba. Suna cikin maganar na fito daga ɗaki suna gani na suka yi shiru. Shi ne ta aike ni, shi yasa ban ji ƙarshen maganar ba. Ni Ramon ma nake tausayi wallahi. Ciwon nan yana ba ta wahala sosai.
Tabni jan, ashe da jan aiki a gaba kenan.
Wallahi kuwa.
To Allah kyauta.
Na gaba amma wannan ya riga ya faru.
To mu je.
Kai Rabe, da ka san yadda zuciyata take ƙaunar ka da baka tafi ka bar ni a nan ba. Duk da dai na san baka san ina yi ba. To amma yaushe ne bakina ya kamata ya furta maka kalmar su? Kunnuwanka su karɓi amuna, su tace kuma su tantance ni a matsayin mai ƙaunar ka ta haƙiƙa. Na tabbata idan na samu haka zan samu masauki a zuciyarka dawwamamme, ma'ana na har abada.
Haba ƙawata, me yasa kike ƙoƙarin wahalar da zuciyarki? Kina zabarin zuciyar da bata san kina yi ba. A kullum baki da wani aiki sai tunaninsa ko kuma mafarke-mafarke a kansa. Kuma kin kasa tunkararsa ki bayyana masa sirrin da yake cikin zuciyarki. Mu da muke ƙawayenki, kin ƙi ki bar mu mu bayyana masa sirrin da yake cikin zuciyarki, amma kin hana mu. To ki sani, kina ƙoƙarin kai kanki ga halaka ne. Wannan halin da kike ciki zai iya haifar miki da ciwon zuciya ko kuma wani abu makamancin haka.
Ba haka ba ne, sannu-sannu ba ta hana zuwa sai dai a daɗe ba a ji ba. A halin da ake ciki yanzu, shiga zuciyar Rabe ba abu ba ne mai sauƙi. A duk faɗin duniyan nan babu wadda Rabe yake gani a idonsa idan ba Ramma ba.
Haba Mariya, yanzu haka za a yi ta tafiya kenan? Ke baki faɗa masa ba, kuma mu biki bar mu mun gaya masa ba? Ta ya za a iya gane cewa kina son sa?
Haba Talatu, kada ki manta fa, tafiya da suka yi neman magani Haka suka dawo ba su samu ba fa. Kin ga ko yanzu Rabe ba shi da lokacin karɓar bakuncin wata zuciyar da take so ta bakunci zuciyarsa. Wannan shine dalilin da yasa kika ga na kasa bayyana masa, ko kuma na baku damar bayyana mishi.
Amma fa kin san Hausawa sun ce barin ya wuce shi yake kawo rabon wani?
Amma kuma Hausawa sun ce inda rai da rabo, kuma mahaƙurci mawadaci. Jikina yana bani akwai lokacin da Rabe da kansa zai zo ya ce yana sona.
Anya kuwa Mariya?
Ke dai ki bari, na san me zan yi.
To shikenan. Allah ya ji mu alheri. Idan ka ji makaho ya ce ai wasan jifa, to ya taka dutse ne. Menene sirrin ne ƙawata?
Ido.
Mambala, gaskiya damunar bana ta yi.
Ai sai godiya. Ba abin da za ce da Allah sai godiya. Ta yi sosai, ta yi albarka, sai ma ka je sauran garuruwa daga nesa za ka hango ta kasancewar damuna ta yi.
Gaskiya ne. Wannan fa gaskiyarka wallahi. Kai, na manta ban tambaye ka ba, ya jikin Ramma?
To, jikin Ramma alhamdulillah za a ce, da sauƙi.
To, Allah ya ba da sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi. To yaya mai maganin ya ce?
Ya ce yaran nan sai sun sake komawa sun samo maganin nan inda ya gaya musu sannan za ta warke.
Ikon Allah, Allah mai iko.
Saboda iya ƙoƙari yaran nan suna ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinsu, kuma rashin koma su ba shi da alaƙa da wannan, kawai ikon Allah ne wannan.
Haka ne, Allah ya kawo mana mafita kawai.
A mutum ne ma ta zo daga birni Mero, ta zo mana hutu.
Ka ce Mero ta shigo 'yar birni.
Ta shigo.
Allah sarki, ta zo dai lafiya aiko?
Lafiya kalau take wallahi.
Allah da iko yake, to ai mata sanda zuwa.
Insha Allah.
Allah sarki.
Adalla.
Ikon Allah.
Allah mai iko mai kuma yadda iso. Ki duba ki ga Ramma yadda ta samu bacci. Kai, alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Wallahi ni ma ina abin nan ya bani mamaki sosai. Na ji daɗi wallahi.
Wato na daɗe ina son in ga wannan ranar, Mero. Sai yau ki duba ki ga yadda yarinyar nan ta samu take ta baccinta. Kai Allah na gode ma, Allah abun godiya.
Salamu alaikum.
Yanayin bacci, amma alaikum salam.
Baba sannu da zuwa.
Yawwa.
Kaga abun mamaki?
Me ya faru?
Muna nan muna kakabe. Ramma tun da ka fita take bacci.
Masha Allah, alhamdulillah. Ki ce sauƙi ya samu kenan.
A sauƙi ya samu, alhamdulillah.
Dama haka al'amarin Ubangiji yake, to sai mai ta'addu'a har Allah ya kawo ƙarshen abu.
Ka duba ka ga yadda yaran nan suke ƙoƙari akan yarinyar nan.
Haka fa, ai haka zama za ki ga ɗan adam yana ta ƙoƙarin ya taimaki ɗan uwansa. Sai ki ga yaran nan mugun ƙoƙarin nan da suke akan yarinyar su ga ta samu sauƙi. Ai sai dai a musu addu'a su kansu.
Wallahi baba, musamman ma Rabi.
Ai ba Rabi kaɗai ba, har shi ma Idin ai ba na yarwa ba ne.
Haka ne. Duk ma mai taya mai addu'a da wani shawarwari ma akan ta samu sauƙi, to Allah ya saka masa da alheri. Rama,
Tana ta bacci.
Allah ya baki lafiya. Haka ne.
Ai sai sanda sai iyayenta ta tashi.
Eh, haka ne.
Allah sarki Rama. Na so a ce ni ne silar samun lafiyarki, amma kuma burina bai cika ba. Wannan karfan Rabi ya lalata min komai. To amma ina so ki san ba laifina ba ne. Wannan karfan Rabi shi ne ɓata min komai, tafiyar mu ta lalace. To amma ba matsala, dama haka duniya take, haka kuma ikon Allah yake. Ba mu san abin da Allah yake nufi da faruwa hakan ba, domin shi ne ya karɓi lafiyarki, kuma shi ne ya san lokacin da zai dawo miki da ita. Ya Allah, ina roƙonka, Allah ka sa ni ne sanadiyar samun lafiyar Rama.
Amin. Ina roƙon Allah ya amsa wannan addu'a ta.
Ke kuma wace ce?
Wane ne ya kasa da ke? Balantana ki ɗauka.
Haba Idi, ai duk wani abu da zaka kasa a tunanina ina da rabo a ciki. Don haka ba sai ka ce min na zo na ɗauka ba, zan zo na ɗauka.
Lallai kina tare da wahala mai girman gaske.
Idi kenan, ai idan har soyayyarka wahala ce a gare ni, to ina mai roƙon Allah ya dawamar da ni a cikin wannan wahala. Domin a tunanina ba zan iya rabuwa da kai ba har abada.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa, ai ita zuciya idan har zuciya ce ta haƙiƙa, to ba ta tsoro ko shakka akan abin da take so. Ina so ka sani, ko ruwa ko iska, ko zafi ko sanyi ko dare ko rana ina tare da kai.
Lallai kina cikin halaka kuwa.
Halaka? Halaka fa ka ce. To ai dama so dangin mutuwa ne. Idan har soyayyarka za ta zama halaka a gare ni, da na yi fatan Allah ya karɓi rayuwata da ita.
Shi so dangin mutuwa ne.
Ai sai ki ta yi.
Shi so dangin mutuwa ne. To so dangin mutuwa ne shi dan ba dubar rashi so guba ne kama da madara yake.
Gaskiya ne, so dangin mutuwa ne, kuma soyayyar ka Idi ba ai komai a cikinta ba, balantana ta.
Kai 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 kai. Haba Shehu. Ke ku bura me haka ne? Me ya faru? Wai me?
Baba raina mun hankali ta yi.
Wai me taimaka ne? Ka biyo ta haka kata kata a guje. Me haka?
Ka ji fa baba, wai yarinyar nan da ta raina mun hankali wani ciro mata kaya akan igiya.
To ba kanwarka bace. Dan ta ce ka ɗebo mata kaya akan igiya, menene a ciki?
Ni ma ba haka na gani baba.
To.
Haka ma kwanaki fa ta ce in tsinko mata mangwara akan bishiya. Baba ita makauniya ce, bata ga a yadda nake ba ne.
Kuma baba a hakan da yake cewa shi yana ne, a hakan dai idan saurayi ya zo guri na na ga a haka yake cewa ka je ka kira aure ko dan saboda su suna ba ku ya ku.
To. To yi haƙuri Shehu. Ba za ta ƙare ma haka ba, ke kuma ku bara ki kiyaye. Je ka ciki. Je ka ciki har sai na shigo. A'a, na gaya maka kada ran kada han. Ke kuma ga ungo shiga, ga ki da tsoro kamar farar kura amma da tsokana. Baba. Kawai. Sai ki ta tsokana kuma ga ki da tsoro kamar farar kura. Sai an biyo ki ki yaƙe baki ya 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 ya.
A'a, ina ran ma?
To gaji daga ina haka zuwa ina?
Wallahi gidan Malam Siraju nan za ni iyo barka. Saboda kar a zo kuma har ai suna ban je ba in ji kunya.
Ke dai bari, ai fita irin wannan sai ka daure. Ni ma daga can din nake.
Wallahi.
Kin ga kwanaki suna ta miƙawa.
To, to ya za a yi?
Yanzu da uwar ranar nan fatsar fatsar da na samu na garin mati bacci. Na ce bari maza in je in wuf in je in dawo.
Allah sarki. Ya jikin nata?
A jiki alhamdulillah, jiki da sauƙi.
Ai ko yanzu dai na ji shi ma Rabin yana cewa zai zo ya duba ta.
Ai gaji wannan yaro Rabuwa abin da za mu ce da shi sai san barka. Allah dai shi albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya ba da lada.
Amin.
Kai.
Wallahi.
Ai akwai ƙoƙari.
To ba laifi. Bari in garisa in yi barkar.
To shi ke.
Ki mata sannukan nan lego.
To sai kin dawo.
Inna, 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 Ramma ta mutu.
Tsaya ke, me yake faruwa?
Ramma ta mutu inna, inna ki zo mu je gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.